Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaman Gidanmu, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Asma'u ta ce duka gidansu daga mai haihuwa ɗaya sai mai haihuwa biyu. Anti Rukayya dai su ne masu garke. Duk da su ma ba hulɗa take da su ba. Wani lokacin sai sun haɗu idan sun je gidansu sannan suke gaisawa. Amma wani lokacin saboda tsabar gulma har ce mata suke yi wai ba ta zuwa gidansu. Alhali babu wacce ta taɓa neman ta. Mamanta ma ta ƙara haihuwa inda ta samu ɗa namiji, ya ji suna Mahmud. Shi kansa wannan suna bata samu ta je ba saboda yanayin wurin aikinta. A nan da muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Duk sanda na je gidan Aisha ta, ita da Fahad da Amir sun dinga murna kenan, su rasa inda za su saka ni. Idan kuma zan dawo, Fahad ya ɗauko ni a motarsa ya kawo ni gida. Wani dalili ne ya sa gulma ta fito kuma daga gidanmu ne. Wai cewa ina son mijin Aisha, wato Fahad, wanda magana ta zagaye gari har gidan su Aisha. Ammi da ta ji sai ta yi dariya kawai ta ce da haka za ta faru da ta fi kowa murna yadda Asma'u da Aisha za su zauna tsakanin ƙarƙashin kulawar miji ɗaya. Jin haka ya sa ba a ƙara kawo mata gulmar ba. Da na ji maganar abin, hakika na yi mamaki sosai. Aisha ma da ta ji sai ta dinga tusawa Fahad ra'ayin aure na. Shi kuma yana kaucewa. Daga ƙarshe har faɗa ne ya faru tsakaninsu. Shi Fahad ɗin ne ya kira ni ya faɗa min ban je gidan ba, ta waya na kira ta ina ta yi mata dariya akan cewa ba ta da hankali. Nan na dinga lallashinta, da ƙyar ta haƙura ta bar maganar. Shine labarin har kunnen abba na. Kuma wannan ba aikin kowa bane sai na Umma. Ita ce ba ta ƙaunar ta ga ina farin ciki a rayuwata. Duk da kuncin gidanmu ya zamar min jiki, amma wani lokacin abin na kai ni bango. Na koma ɗaki na ta kuka kamar raina zai fita. Shi yasa bana ƙaunar ce yau bani da zuwa asibiti, duk sai na wuni cikin kunci. Ko ban fito ba daga waje zaka ji Umma da Hajiya Iya suna yada min habaici, wai na ji kunya muna kwana ɗaki ɗaya da ƙannena har sun yi aure sun bar min ɗakin. Ni ko na ga wajen zama har da gyara ɗaki tun da ban da niyyar yin aure. Saboda sun ga na siya ƙaramar katifa da ƙaramar wardrobe. Ni ko ban bi ta kansu ba. A cikin raina ina fatan ko ban yi aure ba, insha Allah bayan na mutu ina fatan rabauta a ranar gobe kiyama. Lokacin da na fara aiki, Umma da Hajiya suka yi borin hauka saboda sun ga ina zuwa aikin kwana, har cewa abba na suka yi ba asibiti nake zuwa ba, yawon iskanci kawai nake zuwa. Duk da haka bai bi ta kansu ba, sai ranar kwatsam Walid ya tashi cikin dare yana ta amai, nan suka ɗauko shi zuwa asibitinmu. Lokacin muna babban falo ne da Sista Bahijja. Mu muka karɓe shi muka ba shi taimakon gaggawa kafin likita ya zo. Abba na yana ta kallo na, na san ko bai faɗa ba a ransa ya ji daɗi. Tun daga lokacin ne ya toshe ƙofar kawo duk wata magana, domin da yawon iskancin nake zuwa ai da ba a ganni ba. Fahad ya haɗa ni da abokansa da dama, amma bana ba shi haɗin kai. Sai da naga Aisha ta damu sannan na yarda na fara kula wani Jafar sama-sama. Shi ma tafiyar mu bata yi nisa ba. Ranar na kira shi, matarsa ta ɗauka ta yi min zagin ƙare dangi. Tun daga ranar na goge nambarsa na kama kaina. Bai kira ni ba, ni ma ban kira shi ba. Shi ma ya bi tsawon sauran kenan. Ban damu ba domin daman ban saka shi a raina ba. Na riga da na fidda rai da aure kwata-kwata a rayuwata. Na mai da kaina ga bautar Ubangiji na. Ina fatan mutuwa ta riske ni a cikin bautar Allah. A can Port Harcourt kuwa, Wasila ta fito daga ɗakin ta fusace, fuskar nan san babu fara'a ko kaɗan. Ko ɓangaren sa Jamila bata kalla ba, waɗanda suka baro saman dining suka dawo kan lintsima-lintsiman kujerun da ke falon. Suka yi ɗaiɗai. Bata yi musu magana ba illa jefa wa Jamila wayar da ta yi, ita kuma ta cafe cikin fushi da takaici ta haura sama kamar za ta kife. Tana shiga bedroom ɗin ta iske Abdallah ya kwanta rigingine, ya ƙura wa rufin ɗakin ido, hannayensa suna harɗe a ƙirjinsa, da alamu ya shiga dogon tunani. Wasila tare da ya tsaya kansa tana nazarinsa, gaba ɗaya ranta ya gama ɓaci. Hayowa gadon ta yi, ta sanya hannu ta cire hannuwansa daga saman ƙirjinsa, ta mai da kanta a wajen. Ajiyar zuciya ya sauke yana bin Wasila da kallo a sanyaye kamar wanda ba shi da lafiya. Cike da makirci take shafa ƙirjin nasa tana faɗin, "Di, wai me ke damun ka ne? Tun bayan da kai waya da Yusuf mood ɗinka ya canja. Me ya faɗa maka ne wanda ya tada maka da hankali haka?" Bai mata magana ba kuma bai taɓa ta ba. Ganin yayi mata shiru yasa ta ɗago kanta tana kallon sa. Ganin idonsa biyu yasa abin ya fara bata tsoro. Cikin wani yanayi ta ce, "Di." Dan limshe ido yayi sannan ya dire sa kanta yana kallon ta. Hannunsa ta riƙo tana faɗin, "Wai me ke faruwa ne?"
Ka sa ni cikin duhu, ko wani abin ne ya samu Hajiyar?" Ta faɗa a cike da wani salo. Bai mata magana ba illa hannunta da ya raba da nashi, sannan ya ce, "Babu komai Nuri, please, ina buƙatar kaɗaici." Ya faɗa yana juya mata baya. Zarar da Wasila ta yi, zuciyarta na rawa kan bala'i. Yaushe Abdullah ya fara mata haka? Ita da ko tari ta yi, Abdullah sai ya ji dalili. Idan ta yi masa magana jikinsa na rawa yake bata amsa. Bata jira komai ba, ta jiro daga kan gadon ta faɗa ban ɗaki da sauri. Bayan ta kalla agogon bangon da ke bedroom ɗin nasu, ta ga ƙarfe 12 ta kusa. A gurguje ta yi wanka ta fito. Ko da ta fito yana inda ta bar shi, amma wannan karan ya rintse idanuwansa duka kamar mai bacci. Bata bi ta kansa ba, ta shafe jikinta da mayuka, sannan ta nufi wardrobe ɗinta ta fiddo wani lashi ɗinkin doguwar riga a touch ɗin da ke kanta ta gyara ta ɗaure da band, sannan ta yafa wani ƙaramin gyale a kanta. Majar takalmanta ta nufa ta ja wani baki mai tudu ta sanya. Daga nan ɓangaren jakunkunanta ta nufa ta ɗauko wata ƙarama baka. Wata drawer na ga ta buɗe, sai ga kuɗi da yawa ba su da iyaka. Bata tsaya kirgawa ba, ta sanya hannu ta ɗebi iya ɗibanta ta maida ta rufe. Ganin har yanzu yana yadda ta bar shi yasa ta ƙarasa gaban dressing mirror ɗin ta ɗauki key ɗin motar ta tana faɗin, "Di za ni Bidda, sai gobe zan dawo idan na gama abin da nake yi. Idan kuma ban gama ba to sai jibi." Da ƙyar ya buɗe idanuwansa da suka canja launi yana kallon ta, bai iya yi mata dogon magana ba don lokacin kansa ke sara masa. Cikin siririyar murya ya ce, "Wa zai kai ki? Ba kya ganin rana ta yi?" Fari ta yi da ido sannan ta ce, "Kar ka damu, Samuel zai kai ni, ba da kaina zan yi driving ba." Kai ya gyaɗa mata sannan ya ce, "A sauka lafiya Nuri." Murmushi ta saki sannan ta duka ta sumbaci kuncinsa ta fice da hanzari. Da kallo ya bi ta har ta fice daga ɗakin. Mai da idanuwansa ya kulle yana jin gaba ɗaya yanayinsa babu daɗi kamar wanda aka yi wa dukan tsiya. Na inda ta bar su Jamila a nan ta iske su. Ganin ta cikin shirin fita ya sa dukkaninsu suka tashi zaune. Jamila ta ce, "Anti, fita zaki yi ne?" Kai ta gyaɗa musu sannan ta ce, "Eh, Bidda zani kuma sai jibi zan dawo. Saboda haka ku kula da kanku." Gaba ɗayansu suka gyaɗa kai sannan suka miƙe suka yi hugging ɗinta suna faɗin, "A sauka lafiya anti, ki gaida mana da mamsi." Suka faɗa a tare. Kumatunsu ta shafa sannan ta ce, "Alright, idan kuna buƙatar kuɗi kawai ku tambayi Di, kun ji ko?" Kai suka ɗaga mata alamun sun ji. Wucewa ta yi da sauri suka bi bayanta har farfajiyar gidan inda motar ta ƙirar Prado take. Samuel ta shiga kwalawa kira, sai gashi ya fito da gudu. Key ɗin hannunta ta warga masa sannan ta buɗe bayan mota ta shiga. Ba tare da yayi magana ba ya shiga mazaunin direba ya tada motar. Bayan ya zuba horn, mai gadi ya wangale musu ƙofar ma keken gidan, suka silala waje. Su Jamila na ɗaga musu hannu har suka ƙarasa ficewa daga gidan. Falon suka dawo suka sake yin ɗaiɗai, kowace na ta faman danne-danne a fuska-fuskar wayoyinsu. Motsin saukowa Abdullah suka ji, duk suka waiga. Yana sanye ne da riga da wando baki da fari. Fuskar nan tasa ta bayyana alamun kamar yana cikin damuwa. Wayarsa ce ke hannunsa sai key ɗin mota. Bai kalli ɓangaren da su Jamila suke ba, ya fice yana taku cikin sanyi da rashin kuzari. Da kallo Jamila da Hafsat suka bi shi sannan suka kalli juna suna taɓe baki. Dama ko da can bai cika shiga shirgin su ba, ko da yaushe fuskar sa ɗaure take in dai ba yana tare da Anti Wasila ba ne. Ba wacce ta damu sai ma ƙara lafewa da suka yi akan kujerun falon yayin da Jamila ta shiga kwalawa Josephine kira. Jiki na rawa ya fito daga kicin, jikinsa ɗaure da rigar girki. Ya matsa fuska Jamila ta yi tana ba shi odar ya kawo musu lemo ita da Hafsat. Jikinsa na rawa ya amsa sannan ya fice daga falon da hanzari. Hafsat ta raka shi da wani dogon tsaki tana faɗin, "Arnan banza kawai, ɗan wahala." Yana fita harabar gidan Emeka ya taso da hanzari yana gaishe shi. Hannu kawai ya ɗaga masa bai masa magana ba ya nufi motarsa. Emeka ya yi hanzarin buɗe masa bayan mota, amma sai ya ɗaga masa hannu ya ce, "No, zan yi driving da kaina." Ya faɗa sannan ya buɗe ɓangaren direba ya faɗa ciki. Cikin ƙwarewa ya yi wa motar key sannan ya saki horn lokacin da Abdullah ya yi kwana da motar ya fice da sauri kamar zai tashi sama. Yanayin yadda Emeka ya ga ogan nasa ya san wani abin ya faru. Gidan Paulina ya nufa, a bakin gate ɗin gidan ya saki horn. Paulina da ke kwance a kan ɗaya daga cikin kujerun da suka yi wa falon nata kunya, kewar Abdullah duk ya cika ta. Yau wajen kwana 2 kenan bata je shi ba, kuma tana ta kiran wayarsa baya ɗagawa. Sai dai kawai yayi mata text da cewa zai kira ta, amma har yanzu shiru. Ta fara damuwa sosai, kuma gashi yau Sunday ne, balle ta ce za ta same shi a office. Kamar a mafarki ta ji horn ɗin mota, cikin fitar hayyaci ta tashi ta fito da gudu, wanda daga ita sai wata ƙaramar yaloliyar riga wacce bata ɓoye komai na surar jikinta ba. Bata buɗe gate ɗin ba sai da ta leƙa ta ƙaramar ƙofa ta ga Abdullah ne, sannan ta fara jan gate ɗin gidan cikin farin ciki da zumuɗi. Yana kallon ta ta cikin mota ya sakar mata.
Murmushin nan nasa mai saka mata da dama farin ciki. Cikin hanzari ya sulala da motar cikin ɗan ƙaramin harabar gidan nata. Bai gama daidaita parking ba, Paulina ta rigo da gudu ta buɗe masa ƙofar motar, ta sa hannu ta jawo shi waje, ta fada jikinsa cike da farin ciki ta kankame shi. Ajiyar zuciya ya saki lokaci ɗaya yana ƙara riƙe ta a cikin wani yanayi take furta, "I really miss you, my sugar." Haka take ta faɗa tana ƙara tusa kanta a cikin ƙirjinsa a cikin wani yanayi. Shi ma rage ta yayi yana shafa bayanta. Yana faɗin, "Ni ma na yi missing ɗinki, my baby." Yadda ta ji yanayin muryarsa ne ya sa ta ɗago da sauri tana kallon sa a cikin wani yanayi take faɗin, "My sugar, menene ya faru da kai? Na ganka yau wani iri." Ta faɗa tana shafa sajensa da hannunta tana kuma gangarowa ƙasan wuyansa. Limshe ido yayi ya riƙe hannunta amma bai ce mata komai ba, illa janta da yayi suka fara tafiya zuwa cikin gida. Yana kankama da ita. Tun a cikin falon ya fara sumbatar Paulina cikin wani yanayi, ganin yadda yake aika mata sakonnin nasa cikin zafi, shi yasa ta gane wani abu na damunsa. Ba tare da wasa ba ita ma ta tallafe shi ta bashi dukkan haɗin kai. Kimanin ƙarfe 4:30 motar Wasila ta shiga harabar gidansu. Cikin isa da takama Wasila ta fito ta nufi cikin gidan nasu. Tun daga falon farko take kwalawa Hajiya Kudrat kira. ‘Yan aikin su kuwa suna ganin ta sai duka mata suke yi suna mata barka da zuwa, amma ko kallo babu wanda ya ishe ta. Tana ƙoƙarin tusa kanta bedroom ɗin mamsi ɗinta ne ta fito suka ci karo da juna. Cike da mamaki Hajiya Kudrat ke kallon Wasila sanin ta ce, "Wasila, ke ce tafa yanzu?" Ba ta yi mata magana ba illa fadawa da ta yi jikin momi ta fashe da kuka tana faɗin, "Momsi, zan rasa Abdallah. Yanzu Abdallah baya son kallo na, ya daina jin magana ta, komai fa yana son lalacewa momsi," ta faɗa tare da ƙara sautin kukanta. Rikota momsi ta yi suka faɗa cikin bedroom ɗinta. Gefen makeken ganinta ta zaunar da ita tana faɗin, "Wai me ya faru ne na ganki da gaggawa haka? Ba mun gama magana sai gobe zaki taho ba?" Wasila ta yamutsa fuska tana share hanci ta ce, "Haba momsi, ta ya zan iya zama har na kai gobe? Zuciyata ba za ta juri rasa Abdallah ba. Momsi, wallahi shagun tsofaffin nan suna neman yin nasara a kanmu," ta faɗa cike da baƙin ciki. Kafar ta momsi ta dafa tana faɗin, "Kalle ni nan Wasila, matuƙar ina raye wallahi Abdallah zai ci gaba da tabbata naki har abada. Ki kwantar da hankalinki. Idan sun san wata, ai ba su san wata ba. Gobe da sassafe za mu yi wa boka ɗan dugaji sammako. Ki sa ranki a inuwa, Abdallah har yanzu yana tafin hannunki ne." Wasila ta riko hannun Momsi tana faɗin, "To ni dai mu je yanzu momi, please." Kusa da ita ta zauna sanin ta ce, "Baki da hankali ne? Yanzu fa yamma ta yi, so kike kafin mu kai dare yayi mana a hanya? Kuma kin manta boka ɗan dugaji baya ganin mutane da zarar ƙarfe 4 ta yi? Ki bari sai gobe mana, kina fara taurin kai wani lokacin," ta faɗa a cike da kufulwa. Gida kai Wasila ta yi sannan ta ɗora kanta a kafaɗar Momsi tana sauke tagwayen ajiyar zuciya. Ita kuma Momsi ta riko gefen cikinta tana bubbugawa alamun lallashi. Momsi da kanta ta fita ta yi wa mai gadi magana akan ya shigar da Samuel ɗakinsa bayan ta sa an kawo masa abinci. Wasila ko da ƙyar ta iya shan fresh milk ta kwanta. Ko babanta labarin zuwanta kawai ya ji a bakin Momsi, amma bai tsaya tambayar menene ya kawo ta ba, saboda in dai Wasila ce ba ta wata sai ta zo gida. Kimanin ƙarfe 9 Wasila ke ta kiran lambar Abdallah tana ringing amma baya ɗauka. Shi ko har a lokacin yana gidan Paulina suna shaƙe ayarsu. Wayar ma tana falo, bai san Wasila na kira ba. Ita ko duk inda hankalinta yake ya kai dubu ya tashi. Nan ta fara safa da Marwa tana jijjiga jiki. Zuciyarta na hango mata Abdallah ya tafi Bauchi ne bayan tafiyarta. Wayar Jamila ta kira tana tambayar ta Abdallah. Nan take sanar da ita ta fita babu daɗewa shi ma ya fita kuma har yanzu bai dawo ba. Nan fa Wasila ta tsure ta fara kuka tana ɗore-ɗoren ashar tana zagin Hajiya da Malam tana ikirarin har abada Abdallah nata ne ita kaɗai. Cikin wannan halin Mamsi ta tarar da ita cikin ɓacin rai ta riƙo ta tana faɗin, "Are you mad? Kina abu kamar wata yarinya? Wa ya faɗa miki Abdullah zai barki ne? Wallahi idan baki daina wannan wutar cikin naki ba, za ki lalata duka aikinki da kanki. Kin manta sharaɗin boka ɗan dugaji ne? Ya fi jaddada mana cewa ban da gaggawa, kuma ya faɗa mana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Amma kwata-kwata shegen zuciyarki na neman warware komai." Kuka Wasila ta fashe da shi tana faɗin, "Momsi, sun raba ni da Abdallah, wallahi sun raba ni da Di. Ina ta kiran wayarsa amma bai ɗauka ba. Na kira su Jamila sun ce ina fita ya fita. To ina zai je Momsi? Yau fa babu aiki, kila ma Bauchi ya tafi," ta faɗa tana ɗora hannu a ka. Momsi bata samu zarafin magana ba wayar Wasila da ke hannunta ta ɗauki ƙara. A zabar ta duba ganin sunan Maidi ya fito ɓaro-ɓaro. Hakan ya sa ta daka tsalle tana faɗin, "Momsi, Di ke kira na." Tsaki Mamsi ta ja sannan ta fice daga ɗakin cike da haushin Wasila. Ita ko Wasila kuka ta sakawa Abdallah tana faɗin.
Ta kira shi ya fi sau nawa amma bai ɗaga kiranta ba. Shi ko a lokacin ne ma ya baro gidan Paulina wajen ƙarfe 11 na dare. Nan ya shirara mata ƙarya cewa waya ya samu daga ofis, saboda haka tun da ya je ya zama busy bai samu kansa ba sai yanzu. Yanzu ma yake hanyar komawa gida. Sai a lokacin hankalin Wasila ya kwanta da ta ji ba Bauchi ya je ba. Dan a yadda take ganin shegiyar uwar Abdallah ɗin nan, tunda yanzu ta samu baffa ba za ta bar shi ya dawo gare ta ba. Shi yasa za ta yi dukkan iya bakin ƙoƙarinta na ganin ta yi musu katangar ƙarfe da shi. Domin Abdallah shine rayuwarta. Ba za ta taɓa bari wata mace ta kusanci Abdallah ba bayan ita. Washe gari da sassafe su Wasila suka fita, da kanta take driving ɗin motar yayin da Mamsi ke gefenta. Wani ƙauye ne da ke garin Bidda suka dosa, a can cikin dajin bukkar Boga ɗan Dogaji take. Lokacin da suka je wurin ƙarfe 10 ne. Dan ma sun yi gudu a hanya ne domin wurin akwai nisa sosai. Sai da suka jira wata mata ta fito, dan layi yake masa domin kowa ya san aikinsa kamar yankan wuƙa yake. Suna shiga suka zauna akan wani buzu da ke gabansa, takalmansu riƙe a hannunsu domin baya shigo masa bukar da takalmi. Ko kallonsa bai yi ba, illa kansa da ke sunkuye ya ƙura ma wata ƙwarya ido da ke gabansa, yana kuma magana ƙasa-ƙasa. Kallo ɗaya na yi wa bokan sai da na tsorata domin halittarsa ba abin shawa ba ce. Wani wada na gani kamar an kife shi da ƙwarya, kansa ƙato ya rinjaye gangar jikinsa, ga ƙaton ciki ga baki, ba shi da kaya a jikinsa sai wani ganye da ya rufe gabansa da shi. A ƙidarsa ne idan an shiga ba za a yi magana ba sai ya baka dama. Cikin wata ƙatuwar muryarsa ya ce, "Me ke tafa da ku?" Mamsi ta gyara zama tana faɗin, "Boka, kan maganar yaron nan ne da kake mana aiki a kansa." Katse ta yi da hannu yana faɗin, "Ki tafi kai tsaye, duk mun san da wannan jawabin naki." Ya faɗa yana zuba mata jajayen idanuwansa kamar garwashin wuta. Wasila ce ta kalli Mamsi tana taɓa ta. Tsawa ya daka mata yana faɗin, "Ke, ki kama kanki, ba mana munafurci a nan. Duk abin da kika aikata aljanu suna lura da ke. Saboda haka ki shiga hankalinki, ki bar ta ta yi magana da kanta." Wasila ta tsorata sosai amma haka ta dake. Mamsi ne ta rusuna tana faɗin, "Ai mana afuwa, ran boka ya daɗe. Dama yaron nan ne yake son zuwa garin yayan nasa. To shine muke so dan Allah boka." Wata tsawa ya ƙara daka musu wacce ta saka su tsorata. Cikin wata firgitacciyar murya ya ce, "Kul kika ƙara kira mana dan Allah a nan, dan ubanki kin san da Allah amma kika zo wurin mu, maza ki tafi kai tsaye ga bayaninki, idan kuma kika ƙara yanzu aljani Tsidugu zai raba kanki da gangar jikinki." Ya faɗa yana kecewa da wata mahaukaciyar dariya. Wasila da Mamsi suka kankame juna suna rawar jiki. Mamsi cikin rawar murya take faɗin, "Amin afuwa boka, sabatar harshe ne." Hannu ya ɗaga mata ya ce, "Magana ta farko gargaɗi ne daman, ina jinki, yanzu me kike so a yi mishi?" Jin haka ya sa Wasila ta ce, "Muna so a hana shi zuwa garin gaba ɗaya bayan an cire masa sha'awar dukkan abin da ya danganci garin." Shiru yayi ya ƙura ma waje ɗaya ido sannan ya gyaɗa kai yana faɗin, "Wannan karan ba za mu taɓa iya hana shi zuwa garin mahaifinsa ba, tabbas sai ya je," ya faɗa yana zara ido. Wasila da Mamsi suka zaro ido, bakin Wasila na rawa ta ce, "Sai ya je kace boka?" Ta faɗa da sigar tambaya amma da alamar ficewar hankali. Kai ya ɗaga mata sannan ya sakar mata idanuwansa yana faɗin, "Eh, haka na ce, tabbas wannan karan sai Abdallah ya danganta da mahaifarsa, dole sai ya je." Jin haka ya sa Wasila ta ɗora hannu a ka tana faɗin, "Na shiga uku boka, don Allah ka hana shi zuwa, wallahi zuwan shi Bauchi babban matsala ce a wajena." Wata dariya yake ce da shi sannan ya ce, "Baki shiga uku ba tunda kika kawo mana kukanki. Na sanar da ku tun a baya iyayen yaron nan suna tsaye a kansa babu dare babu rana. Ko a lokacin aurenku da na tura wa mahaifin yaron aljanu sai dawo min yayi duk jikinsa rauni, bai samu nasarar raɓarsa ba saboda mutum ne mai riko da ibada da kuma yawaita karatun Alƙur'ani. Ko shi ma yaron mun samu nasara a kansa ne saboda yana da sakaci da ibada." Gida kai kawai suka yi ba su samu zarafin magana ba. Ya ci gaba da faɗin, "Aljanin da na tura wa Abdallah wanda yake nesan tashi da garin Bauchi da kuma abin da ya shafi ahalinsa yanzu haka ya fara jigata. Domin addu'o'in da iyayensa suke masa yana zuwa gare shi, domin na faɗa muku a farkon zuwanku za mu yi aiki ne akan Abdallah, amma kuma zai dinga warwarewa lokaci bayan lokaci saboda wasu taurari guda uku wanda suke da matuƙar tasiri a kansa. Saboda haka Abdallah zai tafi ga mahaifansa, dole sai ya je," ya faɗa cike da tsawa. Wasila da ta fara hawaye ta ce, "Boka, ka yi min rai ka hana Abdallah zuwa, wallahi idan ya je raba ni da shi za su yi." Wata shagiyar dariya ya saka yana faɗin, "Ai in dai kin yarda da aikin mu dole zai dawo gare ki, ba zai taɓa iya rayuwa babu ke ba. Mu ne fa muka sanya yake zaune da ke har yanzu, amma Abdallah bai taɓa son ki ba. Mace irin ki ma ba ta burge shi, mu ne muke ɗauke da duka zamantakewar taku fa.
Kuma tun da kika ji na ce sai Abdallah ya je, to zuwansa ne mafita. Wasila da jikinta kaf ya jike da gumi ta kalli Mamsi tana neman saka mata kuka. Ganin haka ya sa Mamsi ta ce, "Boka, ka dai taimaka mana. Yanzu ba wata hanya da za a hana shi zuwa?" Cike da jin haushi ya daki ƙwaryar da ke gabansa sai da ta fashe cikin ƙaraji da tsawa ya ce, "Na ce ba zai yiwu ba ko? Idan kuka matsa to komai naku zai iya lalacewa. Idan kuma ya lalace, ina nufin Abdullah zai sake ki kuma ya kore ki daga gidansa, bayan kuma ya wulaƙanta ki, ya tozarta ki a idon duniya. Daga ƙarshe kuma ki haukace saboda abin da kika yi zai koma kanki." Ya faɗa yana sakar musu jajayen idanuwansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.